To assalamu alaikum masu kallon mu da saurare, muna muku barka da kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin Najeriya a yau. Shirin Najeriya a yau shiri ne da kan duba batutuwan yau da kullum da suke faruwa, mu kuma tattauna shirin a ɗakin gabatar da shirye-shirye tare da baƙi masana game da maudu'in da muka ɗauko za mu tattauna a kai. A cikin shirin muna baiwa baƙin da muka gayyata dama a karon fari don ji daga gare su, daga bisani mu buɗe hanyoyin kira da kuma hanyar aikewa da saƙonni ga masu saurare don su kira su ba da tasu gudunmawar ko yin tambayoyi kan batutuwan da muke tattauna a kai. To yau ma a shirin namu na Najeriya a yau ni Sadiq Nuhu da ke fatan kasancewa da ku a cikin shirin. Kuma a yau muna ranar Talata 17 ga watan Sha'aban shekara ta 1445 hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai da 27 ga watan Fabrairu shekara ta 2024 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. To yau batun da za mu duba a shirin na Najeriya a yau, ko akwai buƙatar ƙungiyar ƙwadago ta ci gaba da shirinta na zanga-zanga duk da gargaɗin yiwuwar samun tashin hankali? Wannan shi ne batun da za mu duba, ko akwai buƙatar ƙungiyar ƙwadago ta ci gaba da shirinta na zanga-zanga duk da wato gargaɗin yiwuwar samun tashin hankali. Batun kenan, za mu kuma karanto matashin shirin kamar yadda aka saba, da fatan za a dakace mu. To madalla, matashin shirin na cewa a Lahadin da ta gabata ce fadar shugaban ƙasa ta gargaɗi ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC game da shirinsu na shiga zanga-zangar kwanaki 2 bisa halin rayuwa da ake ciki a Najeriya. Haka zalika rundunar 'yan sandan Najeriya ta yi irin wannan gargaɗi tare da gargaɗin cewa ba za ta lamunci duk wani yunƙuri da zai kai ga tauye haƙƙin 'yan ƙasa na gudanar da harkokinsu na yau da kullum da aka saba ba. Sai dai a wata sanarwa da 'yan ƙwadagon suka fitar ta hannun shugabanta Joe Ajaero, sun ce babu gudu babu ja da baya a shirinsu na gudanar da zanga-zangar lumana ta kwanaki 2 wacce aka tsara za ta gudana daga yau 27 zuwa gobe 28 ga watan Fabrairu don nuna wa gwamnati halin ƙunci da ma'aikata da 'yan Najeriya ke ciki. Rundunar 'yan Najeriya ta ce dai za ta yi duk mai yiwuwa domin baiwa masu zanga-zangar tsadar rayuwar kariya. Sai dai ta ce za ta ɗauki duk wasu matakai na hana ɓarkewar rikici a lokacin zanga-zangar. Za mu ajiye jami'anmu a ko'ina a faɗin Najeriya cikin shirin ko ta kwana domin tabbatar da masu zanga-zangar ba su karya doka da oda ba. Rundunar ta bayyana haka ne a cikin wata sanarwa da ta fitar, inda wato mai magana da yawun rundunar ACP Olumuyiwa Adejobi ta ce rundunar 'yan sandan na sane da 'yancin da al'umma ke da shi na yin zanga-zanga cikin lumana kamar yadda dokokin Najeriya suka tanadar. Muna kira ga 'yan Najeriya da su gudanar da zanga-zangar tasu ba tare da tashin hankali ko kuma karya doka ba. Domin ta ce rundunar 'yan sandar za ta kare martabar 'yan Najeriya da suke da ita bisa dokokin Najeriya na gudanar da zanga-zangar lumana. Kafin zanga-zangar ta 'yan ƙwadago da aka fara a yau dai, an samu zanga-zanga a baya a jihohi da dama na Najeriya don nuna wa gwamnati ƙuncin hali, wato halin da 'yan ƙasa ke ciki na ƙuncin rayuwa da kuma tsadar rayuwa musamman a baya-bayan nan. To wannan ita ce matashiyar shirin. Batun kuma ko akwai buƙatar ƙungiyar ƙwadago ta ci gaba da shirinta na zanga-zanga duk da yiwuwar, wato duk da gargaɗin yiwuwar samun tashin hankali. Wannan shi ne batun da muka ɗauko, kuma kamar yadda muka karanto a matashiyar shirin, tun a Lahadin da ta gabata fadar shugaban ƙasa ta yi gargaɗi ga 'yan ƙungiyar ƙwadago da su kauce wa shirinsu na shiga zanga-zangar lumana ta kwanaki 2 saboda gudun kada a samu tashin hankali. Haka zalika rundunar 'yan sandan Najeriya ta yi gargaɗi cewa ba za ta lamunci duk wani abu da zai kai ga tauye haƙƙin 'yan Najeriya waɗanda ba su ji ba su gani ba. Sai dai ta ce za ta tabbatar da an kare martabar 'yan Najeriya na 'yancinsu da suke da shi bisa dokokin ƙasa na gudanar da zanga-zangar lumana. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce za ta ba da kariya ga 'yan zanga-zangar waɗanda za su ci gaba da nuna wa gwamnati halin da suke ciki. Don bayyana ra'ayoyinsu, musamman ma hanyoyin da za a bi a tabbatar da zanga-zangar an yi ta cikin kwanciyar hankali da lumana ba tare da an samu hatsaniya ba. Hello, da muke magana?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhaji, kana magana da Alhaji Saminu na Kudin Zuma Wan.
Alhaji Saminu, muna jin ka.
To alhamdulillah, zanga-zanga 'yan ƙungiyar kwadago tsakani da Allah da Annabi, na daidai mu dai muna ba da goyon bayan akan a duba ita gwamnati ya kamata ta duba Allah ta duba Annabi. Su kuma 'yan ƙungiyar kwadago, mu dai roƙon da muke yi kada a yi zanga-zangan nan da wata manufa kuma ana so a gyara mu wasu rayuwa ne a bata wasu rayuwa. Saboda mu mun san ƙasar nan tamu zanga-zanga da ake yi mafi akasarinta an yi ta ne domin waɗansu ne su gyara hanyar neman abincinsu. A nan da yau ƙasar nan tamu a yanda Allah ya kaddare mu muke da shugabanni waɗanda suke jin tsoron Allah, Alhaji, a ƙasar nan.
Da Allah da Annabi ya kamata su saurari talakawan ƙasar nan Alhaji. Na daidai ƙasar nan muna fama da wahala. Yau tsadar rayuwa ta riga ta zama wani ne wanda ba mu taɓa tunanin za mu tsinci kanmu a wannan yanayin da muke ciki ba Alhaji a nan ƙasar Alhaji. Tsakani da Allah ya kamata yan ƙungiyar kwadagon nan su duba Allah, su duba Annabi, a yi zanga-zanga ta lumana, kuma gwamnati ta saurari yawon talakawa da take shugabanta. Duk 'yan ƙasar nan 'yan ƙasar nan ne a Najeriya. Wa'insu ne suke kwasar roman mulkin demokuraɗiyya. Zai yiwa a ce talakawan da kake shugabanta a ƙasa suna kwana da yunwa, ba tsaro a ƙasa a Sadiq. Yau rayuwa ta yi wahala, yau ka gama makaranta a nan ƙasai, aikin da za ka samu na share hanya ma wallahi tallahi ba za ka same shi a nan ƙasar tamu ta Najeriya. To kuma a Sadiq, saboda Allah shugabannin nan ba su duban cewar wasu ƙasashe waɗanda suka ci gaba ba haka suke ma talakawa ƙasarsu ba. Duk shugaban da ya kasa riƙe talakawa da ke shugabanta ya sauka akan kujerar mulki.
To madalla.
Shine adalci, shine iya shugabanci, shine yadda Allah ce a shugabanci mutane, ba talakawa suna kuka suna tsutsutsu ba, kai kuma kana neman kai gaba ya kai da ƴaƴanka da ƴan uwan matarka da ƴan uwan danginka. Kaga wannan ba adalci ba ne ba.
To madalla Alhaji Saminu.
Roƙon da muke gwamnati, don Allah dan Annabi ta duba Allah, ta duba Annabi, a sassauta ma. Yau ga Nijar nan sun rage kuɗin abinci, kuma ta tabbata haka din dole a haka din. To kuma ya kamata su ma shugabannin ƙasar nan su duba Allah, su duba Annabi. Abincin nan a zo a rage shi, su buɗe mana motoci a shigo mana da abincin nan, mu ba mu da abincin nan.
To muna godiya Alhaji Saminu da gudunmawarka, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu.
Mu kuma muna da abinci.
Akwai buƙatar a riƙa taƙaita gudunmawa ta yadda waɗanda suke layi su ma za su samu damar su kira su bayyana ra'ayoyinsu. Kada a sha'afa, shirin Najeriya a yau ke zuwa muku, muna duba ko akwai buƙatar ƙungiyar ƙwadago ta ci gaba da shirinta na zanga-zanga duk da gargaɗin yiwuwar samun tashin hankali. Wannan shi ne batun da muke duba, kuma kamar yadda muka ambata tun a ranar Lahadi fadar shugaban ƙasa ta yi gargaɗi ga 'yan ƙwadago na shirinsu na shiga zanga-zanga ta kwanaki 2 ta nuna adawarsu ga halin da ake ciki na tsadar rayuwa a Najeriya. Haka zalika rundunar 'yan sandan Najeriya ta yi gargaɗin cewa ba za ta lamunci duk wani yunƙuri da zai kai ga kawo tashin hankali ko tauye haƙƙin 'yan Najeriya waɗanda ba su ji ba su gani ba a zanga-zanga da aka soma ta a yau 27 zuwa gobe 28 ga watan Fabrairu. Wace hanya za a bi a tabbatar da an yi zanga-zangar cikin kwanciyar hankali da lumana? Ta wace hanya masu zanga-zanga za su tabbatar da sun bi hanyoyin da ya kamata don kaucewa samun tashin hankali? Abin da muke fatan ji kenan daga masu sauraron mu, kuma za a iya lalubar mu ta. Hello, da muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kana tare da mu?
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kana tare da mu?
Alhaji Sadiq Nuhu, barka da wannan lokaci.
Barka da kasancewa tare da mu.
Hello, muna tare?
To ina ganin za ka sake kiran mu kenan in ka samu dama ta 08091127352. Hello, da muke magana?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ai sai kan tare da Muhammad Kamis Adam da kuwa Saurawo.
To madalla, muna jin ka.
Alai Sadiq, ci gaba da zanga-zanga ko a yi ko kar a yi. Zanga-zanga dai ba wani alheri ba ne ke mutane su yi shi. A'a, wata dalili ne ke tilasta mutane su yi shi. In gwamnati ba ta son zanga-zanga ko jami'an 'yan sanda ba son zanga-zanga, su yi ƙoƙari su suke da ƙarfi na kawo mutane sauƙin rayuwa, ƙarfin da Allah ya ba su ta shugabanta al'umma a ɓangaren tsaro, ta ɓangaren 'yan sanda kenan. Su yi ƙoƙari samar da mutane zaman lafiya, 'yan sanda da sojoji. Gwamnati ta yi ƙoƙari ta sama 'yan ƙasa sauƙin rayuwa da Allah ya ɗora a hannunta, ta rayukan al'umma, tattalin arzikinsu, makarantunsu, lafiyarsu. Wannan abun ba ta samuwa. 'Yan ƙasa sun tilastu ne a dalilin da ba su da wata hanya da za su nuna ma gwamnati koken da suke ciki, da gwamnati ba ta tausasa musu, ba ta nuna musu akan cewa halin da suke ciki sun sani. Ko da talafazi ne, asalin shugaban ƙasa ya fito ya lallashi 'yan Najeriya, halin da kuke ciki mun sani, ku yi haƙuri, ku ba mu dama zuwa lokaci kaza, insha Allah za mu kawo ƙarshen wannan al'amari ta ɓangaren gwamnatance, kuma Allah ya taimake mu. Sai babu wannan zancen, sai dai ka ji sun cire kuɗi an ba mu wasu gwamnoni ko an ba mu wasu sanatoci ko rep akan cewa su taimaka ma talaka, kuma wannan abun ba ta zuwa wurin talakawa. Mu abun da muke buƙata shine hanyoyin da talaka zai samu sauƙin rayuwa, ya nema masu kuɗa ma talakan da kuɗi a saba nema ma kansa wasu hanyoyi ta wannan wanda nake cewa ta lafiya, ta zaman lafiya, ta waye da sauransu. Duk talakawa suna ƙoƙarin su samu da kansu, amma gwamnati ba ta taimaka ma talaka ta samar da irin wannan abubuwa. Abin da muke buƙata talaka ta gwamnati tana Najeriya ta san akan cewa talaka Najeriya tana cikin wani hali wanda tilas ne ya sa su nuna akan cewa sai hanyar zanga-zanga za su je su nuna ma gwamnati da Gaba ki ɗaya suka kawo musu rayuwa da sauransu, amma in bai su yi haka ba, mu muna roƙon Allah yadda manzo Allah ya roƙa akan cewa ko ne jibin al'amarin al'ummarsa ya sananta musu, Allah ka sananta mishi, wanda ya sauka musu, Allah ka sauka mishi, wanda ya sananta mana, Allah ka sananta mishi, wanda ya sauka mana, Allah ka sauka mishi.
To madalla.
Da fatan za a tashi lafiya, na gode.
To madalla, muna godiya ƙwarai da gaske da gudunmawarka, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Hello, da muke magana.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kuna tare da Umar ɗan Zamfara ‘yan duk na kiran ta anan minista ta
To madalla Malam Umar, muna jin ka.
To ni ra'ayina wannan zanga-zanga ba ta da tasiri kuma ba mu goyon bayan ta. Dan domin ƙungiyar ƙwadago ba ta taɓa zanga-zanga ba ko yajin aiki wanda ya amfani talakan Najeriya. Abin da ya kamata 'yan sanda su yi su hana wannan zanga-zanga, yanzu satin da ya wuce kowa ya ga abin da ya faru nan Kaduna Road. Mota abinci an ga tare ana waso su, wani polis da iya wuce an ka je an ka rige shi, kowa ya sani sai da an ka ɗauke shi a mashin. Sojoji ne suna halbi amma ji wasu aka riga su. Saboda haka wannan zanga-zanga a daƙile ta abu ta kada ta ƙara jawo wani tashin hankali a ƙasar. Inda talakan Najeriya ya kamata ya yi ya kakkaɓe ƙuri'a ce ya aje, duk da dai wannan tsadar rayuwar mu talakawa mun ka jawo ta, da wannan gwamnati babu abin da ta yi a ruhe. A buɗaɗɗen littafi ta yi kanta ta ce inda Buhari ya tsaya nan za ta dora, kuma kowa ya san inda Buhari ya tsaya. Ba daɗi talakan Najeriya ya ji ba ƙarƙashin Buhari. Saboda haka ni ban azama wannan gwamnati da yi bisa ɗari. Abin da zan ba ta shawara ta sa ta yi gyara na fannin kawo ƙarshen wannan yunwa da talakan Najeriya yake ciki. Shi ne mafita ƙasar nan, amma ba zanga-zanga ba. Sannan talaka ya zanki canji. Idan an ka zaɓo mutum shekara 4 bai ba sai a kada shi, saboda mutanenmu na Najeriya ba abin da suka ji mu tsoro illa a
Hello Malam.
zaɓe a zaɓi wata jam'iyya ba ta ce lafiya su za ta mara yanzu.
To madalla Umar yan Buki da kan Ministers Quarters, muna godiya da gudunmawarka. Kuma mun ji ra'ayinka a matsayin ka na ɗan Najeriya, sai dai kada ka manta ko a matashin shirin mun karanto cewa kakakin rundunar 'yan sandan Najeriya ya tabbatar da cewa 'yan Najeriya suna da 'yanci bisa dokokin ƙasa su gudanar da zanga-zangar lumana. Wannan ma ta sa rundunar 'yan sandan ta tanaji jami'ai na 'yan sanda isassu waɗanda za su riƙa ba da kariya ga masu zanga-zangar ta yadda ba za a samu tashin hankali ko hatsaniya a lokacin zanga-zangar ba, wacce aka fara ta a yau 27 zuwa gobe 28 ga watan Fabrairu. Hello, da muke magana? Hello? To mun rasa wannan kiran. Hello, da muke magana?
Hello?
Hello, da muke magana?
Assalamu alaikum malami.
Wa alaikum salam, barka da kasancewa tare da mu.
Alhamdulillah, sunana Abdullahi, da kira daga nan Central Area.
To madalla, muna jin ka.
Yawwa. Wannan zanga-zanga inda yake akwai shi a tsarin demokuraɗiyya, demokuraɗiyya ta yarda a yi zanga-zanga, to ina tunanin wannan yare da ke ji. Ina ganin ba laifi ba ne a yi zanga-zanga, amma a yi shi kuma a bisa abin da ya dace, ka'ida da doka, kada a yi shi a bisa jahilci. Wannan shi ne gudumawa.
To madalla Malam Abdullahi, muna godiya ƙwarai da gaske da gudunmuwarka da kuma fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Za mu ɗauki kira biyu zuwa uku sai mu shaƙata, idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Hello, da muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaikum da alheri a gare ka.
To masha Allah.
Ba tare kake da Suleiman Mai Alayyahu daga Maraba kasuwar 'yan tumatir. A memba ƙungiyar muryar ma'abota kafin labaran ci gaban ƙasa ne ba barka da rana.
To madalla Malam Suleiman.
Alhamdulillah, Alhaji mun ji a matashiya, mun ji kuma abin da ake tattaunawa, wannan shine mai albarka na Najeriya a yau.
Madalla.
To alhamdulillah, a bilakika muna da rahotannin dukkan yadda zanga-zangar nan ne a tabbata ke faruwa, ko kuma wadan wasu jihohin ma har sun riga sun yi ta zuwa ƙarfe 1 sun tashi, wasu iya 12, wasu ma sun kwantsama a gari, wasu kuma a jihohinsu a shirkwatar ƙungiyar kwadagon ma suka zauna suka yi taro da kai abinsu, kuma an yi lafiya an gama lafiya, abin da ake tunanin din bai faru ba. Amma da sai har kullum a ina jan hankalin musamman a jami'an tsaron mu, ko 'yan sanda ko sojoji ko a kamar a jami'an tsaron da suke a wannan a da suke magana cewar kada su yi zanga-zanga na. To kaga yanzu a za mu ce yanzu da yadda da suka hana su zanga-zangar nan kuma suka zo suka yi, suka ce ba ta cikin.
Doka to yanzu mai gari yawa kenan. Sai ba su tafi kotu ne su kara ƙungiyar kwadago ko ka a'a, dama dai abu ne so suke zuwa ma dai ana so a gwamnatin tarayya ta yi amfani da su ta hana su yin abin da doka ta ba su dama. Ga wannan idan hukuma tana so ta zauna da kwarjinin a ƙasa da farin jininta, kada darajar da kuma da kimanta ta zube a idan 'yan ƙasa. To bai kamata abu inda ya san kana matsayin shugaba masanin doka. Doka ta ba da dama mutane wa'annan bayan Allah ba mutum ɗaya ba biyu ba, ta ba su dama su yi abin su. To a ba su dama su yi abin su. Kaga muna jinjina shugaban 'yan sanda na ƙasa wanda in ba su jami'an tsaro na 'yan sanda ya ce duk ina za su yi a jihohin nan za su kare su, kuma alhamdulillah sun gani a aikace jami'an tsaron 'yan sanda duk inda suke tafe ga nan ana suna tafe da wani su suna kare su suna ba su kariya har aka yi zanga-zangar nan a wasu yankuna aka yi aka tashi ko ɗan ko ba a kashe ba. Alhamdulillah da fatan kuma wannan zanga-zanga da suka yi a za su ja hankalin gwamnatin tarayya wannan abu da muke ciki tun da dama zanga-zanga a cikin da muke mu a zanga-zanga kamar ni a matsayina na baka aka ce zanga-zanga zanga-zanga babu da wata zanga-zanga da fatara da talauci da yunwa shi ne zanga-zanga. Yanzu dukkan talakan ɗan Najeriya zanga-zanga a kana cikin zanga-zanga a cikin iyalinka a ƴan uwanka maƙotanka yanzu ya zama abinci da kamar alfahari a cikin uku a wuri to yanzu sau ɗaya ma a da mutum kace alhamdulillah. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, Allah ya ba mu zanga-zanga da suka yi da amfani a ƙasa baki ɗaya.
To madalla.
Ina maka fata alkhairi alheri da fatan lafiya lafiya na gode.
To madalla Suleiman Mai Alayyahu kenan da kamar ba kasuwar 'yan tumatir. Muna godiya ƙwarai da gaske da gudunmuwarka. Za mu ɗauki kira na kusa da na ƙarshe kafin mu shaƙata. Hello, da muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malaka da barka da rana, kana magana da Sahabi Salihu daga nan Lagos Police Signboard.
To madalla, muna jin ka.
Wato kamar matashi da kace wannan zanga-zanga za a yi ne a ta lumana, mu ma muna goyon bayan ta lumanan nan. Sannan abin da ma ya kamata ita gwamnati ta duba me ya kawo shi zanga-zangan nan. Zanga-zangan nan ai ba ma sai an kai wani ne ba za a iya biya ma wani su bukatoci. To abin da kamata ta saurari ra'ayin 'yan ƙasa abin da yake cikin zuwa ƙwarya ya yi a ce wai a yi wani abun jami'an tsaro a tare su saboda kada a ci zarafin wani hukumar. To su ma jami'an tsaro ai suna iya laɓewa da wannan hujjojin nasu su kama wa'insu wa'anda ba su hawa su sauka ba su yi laifi. Mu muna kira ne ga ita gwamnati duk da abubuwan da ganin kamar shi ne mahita ba wasu ne mahita ba wai a ce an ba da sanan irin kuɗaɗe jihohi da gwamnonin jihohi suna raba mutane, mutane ba a samun kuɗaɗen nan ba. Amma ya kamata a ce abin da ya kawo wannan na ƙasa ya kamata a ce ta duba ta gani me ya kawo tsadar rayuwar nan. Mutane suna cikin halin haula wannan zanga-zanga fa idan ba ma a yi maganin abin da yake yasa aka yi ta ba to abin wanda ya wuce gona da iri har ya zo ya zama a ce ita gwamnatin ma abin ya zo ya dawo mata a cikin ciki. Dan haka mu muna kira gari dan Allah da Annabi saurari ra'ayin al'umma su dan wani abu daga cikin abin da suke iya yi sannan ta yi daidai da mutane su samu su koma gona su yi noma shine mai yawancin abin da ya kamata a ce game da hankali. Amma duk da an ce wai za a kawo abinci daga ƙasashen waje ba a noma da cikin gida ba to gaskiya kamar an yi abin da ake kira kamar an yi baɗi bare ne. Abin da kamata a ce dai a tsara mutane su samu abinci cikin gida sannan kuma su ba su tallafi daga ɓangaren takin zamani zuwa kuma sai kusan da ake ganin kamar shi ya kawo wannan matsala a rage masa kuɗi ya yi kamar a ce a hana mutane zanga-zanga zanga-zanga nan gaskiya ya kamata a ce a yi ta. Mu muna goyon bayan a matsalar ma na tashi lafiya.
To madalla, muna godiya ƙwarai da gaske da gudunmuwarka da kuma fatan za a ci gaba da kasancewa da mu a cikin shirin. Hello, da muke magana? Hello, da muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mr. Barka da rana.
Barka da kasancewa tare da mu.
Kana ta da Sabi Ibrahim na wutan Zamfara daga nan guri.
To madalla Sabi, muna jin ka.
Yau Haji Sadiq, in ji maudu'i. Tsakani da Allah, Haji Sadiq. Ƙasarmu Najeriya ta shiga wani yanayi. Mun san zanga-zanga ba abun yi bace. Amma gwamnatin ƙasarmu Najeriya ta cika duk sharuɗan da ya kamata a yi mata zanga-zanga. Hujja ta a nan kuwa shi ne Haji Sadiq. In ka duba muna fuskantar matsaloli da yawa ƙwarai da gaske. Yanzu ka duba Haji Sadiq, muna fama da matsalolin rashin tsaro. Ana kashe mu, ana kama mu, a je a yi garkuwa da mu, an hana mu zaman lafiya a ƙauyukanmu Haji Sadiq. Kuma ga rayuwa ta yi tsada. Haji Sadiq, da wani talaka zai sa kanshi, ga shi talauci na daɗa ƙaruwa. In ka duba Haji Sadiq, wannan tsadar rayuwa da take muke fuskanta a halin yanzu. Duk wani mai ƙaramar sana'a Haji Sadiq ta yi raga-raga da shi. Allah ɗaya san miliyoyin mutanen da suka rasa sana'a su sanadin wannan tsadar rayuwa.
Kuma gwamnati ita ce take da doka da oda. Ita ya kamata a ce ta taka ma wannan al'amari. Duk da mun ga gwamnati tana ta ɗaukar wasu matakai na daƙile wannan, babu wani abu da gwamnati za ta yi wanda zai karya wannan matsala da muke fuskanta illa sai ta fara karya nata farashin kayayyaki. Mene ne man fetur? Man fetur shi ne limami hadisa da tun da aka ce na cire tallafin man fetur nan, ƙasar nan ba a koma zanna lafiya ba. Yau in ka siya abu, gobe sai ka je wurin saye ne sai ka ciko. Sannan gwamnati ta zo ta cire subsidy, ta yi alƙawarin cewa a fitar da abinci a ba 'yan ƙasa tallafi. Ba mu san kowanne 'yan Najeriya ne aka ba wannan tallafi ba. Yanzu an zo an ce an ba gwamnoni kuɗi waɗanda ya kamata a ce gwamnoni sun yi amfani da wannan kuɗi. Akwai matsaloli, akwai 'yan fansho waɗanda ya kamata a ce gwamnoni sun yi amfani da waɗannan kuɗi, fansho da gratuity, a ce a tallafa wa mutane haji sadai. Gwamnonin nan ba mu sani ba sai da aka ɗauko maudu'i aka ce ga kuɗin da aka ba gwamnoni, wanda Senate President ya zo ya bayani, sannan duniya ta san da waɗannan kuɗi. Sannan su 'yan kwadago su kansu an sha masu alƙawunna cewa za a yi masu, za a yi masu, an yi zama ya haƙar ga Haji Sadiq.
To To madalla Sabi Ibrahim.
Ba a cika alƙawari ba. Don haka gwamnati ta yi abin da ya kamata in dai har ba ta son zanga-zanga, to ai abin da ya kamata.
To madalla.
'Yan kwadago Allah ba su sa'a, muna goyon bayan su ci gaba da zanga-zanga, amma kar a taɓa kowa.
To madalla.
Fatan za a tashi lafiya.
Sabi Ibrahim kenan, ɗan autan Zamfarawa daga Gudu Market a nan Abuja. Muna godiya ƙwarai da gaske da gudunmawarka da kuma kiran ka. Za mu shaƙata a cikin shirin. Muna duba ko akwai buƙatar ƙungiyar ƙwadago ta ci gaba da shirin zanga-zanga duk da gargaɗin yiwuwar samun tashin hankali. Batun kenan da muka duba, kuma za mu shaƙata kamar yadda muka ambata, idan mun dawo za mu aza daga inda muka tsaya, da fatan za a dakace mu. Madalla, barka mai dawowa daga wannan shaƙatawar a cikin shirin Najeriya a yau. Muna duba ko akwai buƙatar ƙungiyar ƙwadago ta ci gaba da shirinta na zanga-zanga duk da gargaɗin yiwuwar samun tashin hankali. Wannan shi ne batun da muke dubawa, kuma kamar yadda muka karanto a matashin shirin, tun a Lahadin da ta gabata fadar shugaban ƙasa ta yi gargaɗi ga 'yan ƙwadago da kada su shiga yajin aiki ko zanga-zanga ta kwanaki 2 da suka tsara gudanarwa daga yau zuwa gobe, saboda yiwuwar kada a samu tashe-tashen hankula. Haka zalika rundunar 'yan sandan Najeriya ta yi gargaɗin wato duk wani yunƙuri da zai iya kaiwa ga tashin hankali a kauce mishi. Sai dai rundunar 'yan sandan sun tabbatar da cewa 'yan Najeriya ko 'yan ƙwadago suna da 'yancin su na gudanar da zanga-zangar lumana. Saboda haka ma za a samar da isassun jami'an 'yan sanda waɗanda za su riƙa ba da kariya ga masu zanga-zangar. Sai dai rundunar Najeriya ta ce ba za ta lamunci duk wani abu da zai kai ga tashin hankali lokacin wannan zanga-zanga ba. Don a bayyana ra'ayi ko gudunmawa ta hanyoyin da za a bi a yi zanga-zangar cikin lumana a kuma fara a gama lafiya ba tare da tashe-tashen hankula ba, da kuma yadda su 'yan ƙwadagon za su yi amfani da wannan dama ta zanga-zangar wurin isar da saƙon da ke wuya ko zukatan 'yan Najeriya na tsadar rayuwa da ake ci gaba da fuskanta, kamar yadda 'yan ƙwadagon suke sanarwa. Hello, da muke magana?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ana magana da Yunus Abdu Ibrahim Yobe daga nan Fagi, karamar hukumar Kuje, Abuja.
To madalla.
Lallai babu shakka bayanin zanga-zanga da ake yana da kyau. To amma shi dai manufa su su yi tsakani da Allah, su masu yin zanga-zanga. Kuma shi ma shugaba muna fatan Allah Ubangiji ya sa kar ya bar abin ya daɗe. Saboda ita rayuwa duk abin da aka fara ba a san ta zai kare ba. Da fatan Allah Ubangiji ya ba ƙara babu zaman lafiya, a tashi lafiya.
To madalla, muna godiya ƙwarai da gaske da gudunmawarka, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Hello, da muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kana tare da mu?
Malam Sadiq, barka da aiki.
Barka da kasancewa tare da mu.
Ana magana da Ahmad Ali mai zai yi wata kuma ce.
To madalla Ahmed, muna jin ka.
Malam Sadiq, kana jina?
Muna jin ka, kana tare da mu? To ina ganin za ka sake laluɓa mai kenan ko za ka sami mu kada a cinye maka kati. Muna jin ka, kai ne ba ka jin mu. Shirin Najeriya a yau ɗin yana duba ko akwai buƙatar 'yan ƙwadago su ci gaba da shirin su na zanga-zangar, wato duk da gargaɗin yiwuwar samun tashin hankali. Batun kenan da muke duba za ku da muke magana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da rana, barka da aiki.
Barka da kasancewa tare da mu.
Ine maka fatan alkhairi, ine maka barka da aiki.
To madalla.
Magana kake da Garba Kabra Goje.
To madalla.
To alhamdulillahi mun ji maudu'in da kuka ɗauko na masu zanga-zanga. To abin da muke ta addu'a Allah ya kawo mana sauƙi a Najeriya gaba ɗaya.
Amin summa amin.
Kuma 'yan zanga-zanga kusan suna yi ne don buƙatar kansu da biya ba kusan buƙatar al'ummar ƙasa gaba ɗaya ba.
Garba Kaura, kana tare da mu?
Don ba yau irin waɗannan abubuwan suke faruwa Ruwa ya daɗe iya dukan mutane.
Malam Garba Kaura. Malam Garba Kaura, kana tare da mu?
Amma aljani bai san ya da
To ina ganin za ka yi mana abubuwa kenan, Malam Garba Kaura. Kamar yadda muka ambata, idan mutum yana bada gudunmawa ya ji muna so mu ɗan yi tsokaci a kalaman shi, akwai buƙatar ya ɗan saurare mu ya ji me za mu ce. Malam Garba Kaura, idan ka ce 'yan ƙwadago ba da 'yan ƙasa suke yi ba, kamar akwai sake a magana ka, domin ai tsadar rayuwa ko ƙuncin rayuwa da ake ciki a Najeriya abu ne sananne, kowa na kuka da shi. Kuma kafin 'yan ƙwadagon su fara zanga-zanga, ai an yi a jihohi da dama a kudu da arewacin Najeriya da nuna wa gwamnati halin da ake ciki na ta yi abin da ya kamata. Muna godiya Garba Kaura Goje, muna fatan idan ana bayyana ra'ayi muna so mu ɗan yi tsokaci kamar yadda muke ambata a kowane lokaci, za a saurare mu don a ji me za mu ce. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Hello, da muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya mun lafiya.
Alhamdulillah, mun gode ma Allah.
Ya aiki.
Mun gode ma Allah, muna jin ka.
Umar Abbas, Rawayo, lokacin nan.
To madalla, daga Kurfi, muna jin ka.
Don Allah akan wannan wanda ya sauka ɗin nan, ina so a rage ma shi gidan rediyo duniya ce suke jin ka. Ya kamata mutum duk maganar zai da Allah da Allah ya cikin nasa. Ƴan kwadagon nan a rage musu abinci. Maganar mutum daga cewa wai ba da ƴan ƙasa suke ba. Ƴan kwadagon nan ni na taɓa jin gidansu. Ko ta ciwo su aka sha roro ko ruwan sha ba su gwamnati ba ta ba su a da ruwan sha ya ji za su dinga. Da komai za su ke zuwa. Ko dan jama'a suke yi. Ya kamata a rage musu abin da musu abin da a rage musu uzuri a wani al'amura. Wani abin da ba ka da shaida a kai ka zo ka ciro wani ba a zo ka shaida ba su musu fatan alheri. Kasan nan kowa ya san, ko yaro na goyi ya san kasan nan suna cikin wani hali misali. Ya kamata wannan mutane su da mai magana da yawan ɗan sanda ya ce a cikin suna cikin irin su wannan su kasa ta ba su sai su wannan zanga-zanga ta lumana ba tare da kowa ya ɗauki makami ko wani abin nan ba. Zanga-zanga tana kuma cikin gwamnatin za ta ba su kariya. Wannan ba wani abu bane ba. Ana so a gwada ma duniya cewa kuma dokar ƙasar ke ba su wannan ƴan kwadagon nan. Kuma wallahi ne musu dole alkhairi su da gaske. Saboda haka suna yi ne dan ƴan ƙasa dan mu suke yi. Kuma ina so Ubangiji Allah ya ba su mafita, Allah sa ita wannan zanga-zanga da za a yi ta zama ita mafita a maganar wannan problem na Najeriya. Kuma an kuma ƙungiyar kwadago ba yau ba ta zauna ɗaya, biyu, uku, huɗu a kan gwamnati ta biya musu buƙatun nan. Wanda ba ta yi ba. Ba dan kansu suke bayan kwadago nan, dan mutu da suke yi. Ina maka fatan alheri, Allah ya ƙara lafiya da zaman lafiya, Allah ya taimaka a gana mana suka yi mu gadi. Allah ya
To madalla, muna godiya ƙwarai da gaske daga ƙaramar hukumar Kurfi ta jihar Katsina kenan. An ji ba kaɗan idan Allah ya kai za su saurari wannan shirin a gidan rediyon Vision FM da ke birnin Katsina Doko da jihohin Sokoto da Zamfara da Kebbi da Kano da kuma jihar Kaduna, wato jihohin arewa maso yammacin Najeriya kenan. Haka zalika za a saurari shirin a gidan rediyon Vision FM da ke birnin Gombe da ke arewa maso gabacin Najeriya. A kuma ko'ina faɗin duniya za a iya kama shirye-shiryenmu ta shafin yanar gizo da za a iya samu a www.visionfmradio.ng. Muna godiya ƙwarai da gaske daga Kurfi na jihar Katsina. Hello, da muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da muke magana?
Allah Sadiq Nuhu, barka da wannan lokaci.
Barka da kasancewa tare da mu.
Alhamdulillah, sunana Abdulrauf Shiraf, memba ƙungiyar Abokan Liberty, ina kiran ka daga nan Afuwar Fanteka.
To madalla, muna jin ka.
Hello, Alhaji Sadiq.
Muna jin ka, kana tare da mu ko?
To alhamdulillah, muna tare da Sadiq.
To madalla.
Alhaji Sadiq, mun ji maudu'in da aka ɗauko, maudu'i ya yi daidai don ya zo kan gabar da ya kamata ya zo, don haka muna roƙon Allah tabaraka Allah ya ɗauka wannan gidan rediyo mai albarka. Alhaji Sadiq Nuhu, zanga-zanga za mu ce muna goyon bayan ta ko mu ce ba mu goyon bayan ta, sakamakon al'amarin gaba ɗaya akan mu kawo ke karewa. Wannan zanga-zanga mun san zanga-zanga ce kamar yadda an ka ayyana, zanga-zanga ce ta lumana. Kamar yadda an ka ayyana cewa za a ba da kariya a yi zanga-zanga ba tare da an taɓa wani ko wata ko makamantan irin haka nan ba. To hakan gaskiya ya yi daidai, amma menene gwamnatin Najeriya tsakani da Allah idan muka duba sai muga cewa kamar ba ta sauraron kukan 'yan ƙasa. Domin inda a ce gwamnatin nan tana sauraron talakawan ƙasar nan ne ba sai an kai ga zanga-zanga ba za a magance matsalolin da suke faruwa a cikin gidan ƙasa a nan gida Najeriya. Amma tun da an kai ga yin haka an yi zanga-zanga, to ya kamata a ce gwamnati tsaya ta duba girban su dubi korafe-korafen mutane sanadiyyar da yasa ake wannan zanga-zanga ga matsalar rayuwa.
Domin menene rayuwa ta tsara an sani. Yanzu abin da duk ka ce a jiya, yau ma idan ka je sai wallahi ka ko abin ya ƙara kuɗi. Sakamakon ita kanta ma wannan zanga-zanga da ke gani wani abu za ta ƙara haihawa na daban, wanda ba za mu taɓa tunanin cewa al'amarin zai kai mu ga haka ba. Don haka muna kira ga gwamnatin tarayya, don Allah don Annabi a yi ƙoƙari a yi saurari kukan talakawan Najeriya, a wa ƙasa adalci, a wa al'umma ƙasa adalci wanda Allah ke jagoranta. Domin al'umma ƙasar nan wallahi suna neman a musu adalci na rayuwa. Rayuwa ta yi ranar sare da wani za mu shi.
To madalla, muna godiya.
Muna fata alheri, Allah sa tashi lafiya.
To madalla, muna godiya ƙwarai da gaske da gudunmawarka da kuma fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu saboda yanayi da lokaci za mu ɗauki kira na ƙarshe. Hello, da muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunana Nuhu Sale, ina kiran ka daga nan Lagos.
To madalla, muna jin ka.
To gaskiya maganar zanga-zanga a Najeriya kam abu ne wanda yake gaskiya ba yanda ake komawa ba ne haka yake, haka ake karewa, saboda haka za a soma zanga-zanga lahiya lahiya, a ƙarshe sai ka ga abun za a zo a kammala shi ta wani hanya na daban. To abin da ni nake kira nan wurin shine gwamnati ta sani cewa lallai 'yan ƙasa suna cikin damuwa, a agazawa mutane. Amma maganar zanga-zangar da za a yi shi yanzu, ka san zanga-zangar nan in aka soma shi yanzu nan za ka ga abun yana zuwa yana komawa wani abu na daban. Saboda haka ina gani kamar zanga-zanga kar ma a soma ta, saboda aka soma ta gaskiya zai zama wani matsala ne na daban kuma. To gwamnati kuma ta gwamnati kanta ta san me yake tafiya a Najeriya, kawai dai ta yi ta kau da ido ne akan lamarin. To in dai tana son kar a yi zanga-zangar nan, tsakani ga Allah ta duba al'amarin yadda abubuwa suke gudana a ƙasar nan, ta shiga lamarin ita ma ta yi wani abun yadda za ta kawo ɗan ƙasa soki. Amma zanga-zanga gaskiya tsakani ga Allah ni kai na bana goyon bayan zanga-zanga, saboda wanda ka ji sunan nan zanga-zanga nan ya ka koma ta ba za a kammala ta lafiya ba.
To madalla, muna godiya ƙwarai da gaske da gudunmawarka da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Saboda kuma yanayi lokaci iya abin da za mu iya kawo kenan a cikin shirin na Najeriya a yau da muka duba akwai buƙatar ƙungiyar ƙwadago ta ci gaba da shirinta na zanga-zanga duk da gargaɗin yiwuwar samun tashin hankali. Batun kenan da muka duba. Muna kuma godiya ƙwarai da gaske ga waɗanda suka kira suka ba da gudunmawarsu da waɗanda suke ƙoƙarin su kasance da mu ba su iya samu ba saboda tarin waɗanda suke kan layi. Yanzu a madadin waɗanda suka kira ɗin da hukumar Vision FM da Farin Wata TV da ke ɗaukar ɗawainiyar kawo muku shirin, sai ni da na shirya na gabatar, Sadiq Nuhu, muke muku fatan alkhairi, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu, da fatan za a kasance lafiya.